Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. ‘Yar ƙanwata, kashi na 13, Bismillahir Rahmanir Rahim. Minal, na sake ki saki uku. Gaba ɗaya salati aka ɗauka ana mamakin hakan, amma ban da baba mai gadi da ya fahimci wani abu. Shewa Minal da ƙawarta suka ɗauka suna shirin fita sai ga daɗin Minal ɗin ya shigo. Ɗauke da sallama bakinsa, amsawa aka yi shigo yana cewa, kada ku ga laifinsa, dole aka saka shi. A nan kwashe komai da ya ji Hajiya na faɗa a waya ya sanar da su don kar su ga laifin Khalil ɗin. Duk da Minal ta masa abin da ya kamata ya sake ta tuntuni. Salati aka ɗauka ana fatan Allah ya kyauta. Suka su Minal sim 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 suka wuce suka bar gidan. Shedan na kaɗa musu ganga akan kar su damu, ba komai ba ne don daɗi ya sani babu abin da zai yi. An jinjina lamarin amma daɗi ya ce ba abin mamaki ba ne wai na zaune ya faɗi. Don haka aka yi addu'ar Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi, amin, aka amsa gaba ɗaya. Dadi na komawa gida ya danƙara wa Hajiya saki biyu don ya ce yadda ta kashe wa ‘yarsa aure sai nata auren ya mutu. Haka ta tashi ta ba shi haƙuri amma ya ce bai san zancen ba. Haka suka tattara ita da Minal ɗin suka bar gidan. Dan ita ma ta ce ba ta zauna ba tunda mahaifiyarta ba ta gidan. Bayan shekara 2, yanzu Khalil ya gina wani dan ƙareren gida wanda ya ci uban gidan Mimi wanda Minal ke son zama a ciki. Gida ne na gani na faɗa, gida ne da ya amsa sunan gida ba muna gida ba. Part 7 ne a gidan, kowane part ya yi wani gidan. Dan gidan tamkar unguwa guda yake. Dan yanzu ma da suka tare a gidan har Hajiya Afra ma da part ɗinta. Dan Dutse ta dawo da zama dan Khalil ya ce baya so ta yi nisa da shi, ita ma kuma haka. A halin yanzu Mimi tana SS2, sai dai yanzu ba komai ke damunta ba illa duk inda ta kaɗaice ba ta tunanin kowa sai Abba Khalil. Sannan kuma idan suna tare ba ta iya haɗa ido da shi, sai ta ji tana jin nauyinsa da matuƙar kunyarsa. Ta kasa gane me hakan ke nufi. A ɓangaren Khalil ɗin ma hakan ne, don kuwa ranar nan ya je gidan Abba Saminu ya tarar da ita a can sai ta ce za ta bi shi su tafi tare. Haka ya ringa jin wani shauƙi da annashuwa. Gashi baya gajiya da ganinta ko sauraron kalamanta. Haka suka zo gidan su duka cikin farin ciki kasancewar su tare da juna. Hakan yasa gaba ɗaya ranar sun wuni suna tuno da junansu. Momi ta fara gano inda suka dosa don shi so baya boyuwa. Ta yi matuƙar farin ciki da hakan kuma ta tabbatar ba za a yi nadama ko da na sani ba. Nan da ma ta daɗe da yi wa Khalil sha'awar auren Mimi. Sai gashi ta ga soyayya za ta ƙulla alaƙar aure ba tare da an musu tayin haɗi ba. Khalil ne kwance akan lafiyayyen gadonsa da ya ji kayan shimfiɗa na alfarma sai ƙamshi ke tashi a jikin bedsheet ɗin. Wanda ba kowa ne ya yi hakan ba sai Mimi don ba ta barin kowanne mai aiki gyara fat ɗin Khalil ɗin. Ita ke gyarawa don yanzu suna da masu aiki da yawa. Komai da mai aikata shi don yanzu arziki ya wadata, kuɗi gashi na ana aikin Allah. Gine-ginen masallatai, islamiyu, sannan uwa uba kawai taimakon marayu. Barci yake so ya amma ya kasa sai juyi yake yana ƙarawa. Dan gaba ɗaya tunanin Mimi ne ke hana shi sakat da ransa. So yake kawai ya ganta. Bayan kuma ko da magariba ya ganta. Sake juyi ya kunna wayar sai ya duba time 12:44. Ya gani tabbas hakan ba zai yiwu ba, a ina ma zai ganta a daren nan. Haka dai bacci rabi da rabi. A ɓangaren Mimi ma haka ta kasance cikin tunanin tare da muradin son ganin Khalil ɗin. Kwana ta yi bata rintsa ba. Gari na wayewa ta part ɗin Momi dan so take ta gan shi, ta san kuma kullum daga masallaci ta yake wucewa. Har sai yayi breakfast sannan yake dawowa. Lokacin fitarsa ofis yake zuwa ya shirya. Tana shiga part ɗin da sanyayyen ƙamshin turarensa hancin ta yi arba. Limshe idanuwanta ta yi tana jin ina ma yadda take ji a ranta shi ma haka yake ji. Da ta yi babbar sa'a a rayuwa. Da sallama ta shiga falon da ki ta tashin ƙamshin freshener mai daɗin ƙamshi. Zaune yake shi kaɗai a zaune yana kallon news. Da sauri ya jiyo jin saukar da daɗin muryarta a cikin dodon kunnensa. A tare suka sauke wata ajiyar zuciya wacce ke nuni da farin cikin da suka tsinci kansu. Sanadin ganin junansu da suka kwana da mararin hakan. Ƙaraso mana, yadda cikin wani voice mai daɗi da bai san shi ma ya iya magana da salo haka ba. Ko dan shi so ba abin da bai sawa. Ƙarasowa ta ta zauna kanta a ƙasa. Don da ta kai ga son ganinsa sai ta tsinci kanta da kasa haɗa ido da shi. Barka da asuba Abba. Barka dai, amma ni ba abbanki ba ne, ni yanzu yayanki ne. Don haka ki daina kirana da Abba. Dawo kan ta yi ta kalle shi, don dama a kusa da shi ta zauna, amma ita a ƙasa take, shi kuma a kujera. Murmushi ne ya subuce mata, ta masa wani kallo da bata san ma ta yi ba. To insha Allah ba zan sake ba. Ta ce tana sunkuyar da kanta, ganin wani kallo da shi ma ke jifanta da shi, mai cike da ma'anoni da dama. Good girl, haka nake so. Yace cikin farin ciki, don a rayuwa yana matuƙar son ya ga ya ba da umarni an bi. Tabbas yana jin daɗin hakan, lallai zai so ya auri Mimi.
Ko ta kasance uwar 'ya'yansa, mace mai biyayya da bin umarninsa. Hannu ya miƙa ya ɗago da haɓarta, hakan ya sa gaba ɗaya idanuwansu suka sarƙe cikin na juna. Wannan ya haifar musu da bugun zuciya da sauri da sauri. Mimi, kalli idanuwa na ki ga menene a ciki. Babu komai. Babu komai fa kika ce. Eh Abba, au eh ya Khalil. Yadda ta kira shi da ya Khalil sai ya ji kamar Mimi mahaifiyarta. Ƙwalla ce ta ciko idanuwansa tuna da marigayiya da yi. Hakan ya sa Mimi cewa, yawar ya Khalil, na gani ƙwalla ce a ciki. Bai san sanda dariyar ta tsubuce masa ba, jin wai ƙwalla ta gani. Mimi na, ba komai ne a cikin idanuwa na ba illa son ki da tsananin ƙaunar ki. Tabbas ina son ki Mimi, sun da duk duniya babu wanda zai miki shi. Jikinta ne ya ɗauki rawa jin kalamansa da ta yi, hakan ya sa ta cikinta ya murɗa. Tsabar daɗi sai ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda kunya da nauyin Khalil ɗin. Da ta ji duk abin da take so ta ji daga gare shi kenan, amma sai ta ji ina. Miƙewa ta za ta bar falon, ya sa hannu ya riƙo ta. Kallon ido cikin ido suke. Masha Allah, alhamdulillah. Na ji daɗin hakan. Suka tsinci muryar Momi a cikin falon da ko zuwanta ba su ji ba, sun shagala da kallon junansu. Bayan wata 5, an ɗaura auren Khalil da Mimi, taron auren da ya haɗa manyan mutane da dangi, dan Khalil ɗin ɗan dangi ne, ga dangin mahaifiyarsa da ke Azare da na mahaifinsa sun halarci auren. Malam Isiyaku ma ya zo shi da matarsa da yaransu guda huɗu. An sha biki duk da ba wani shagulgula aka yi a bikin ba, amma dai an sha walima da rabon kaya masu tarin yawa. Sosai Dadi ya ji daɗi da samun mace ta gari da Khalil ɗin ya yi, duk da an ce da arziki a garin wasu gwara a garinku. Amma tunda ita ɗar tasa ba ta da hankali sannan ta samu shashashar uwa, ai duniya ta koya musu hankali. Duk da yanzu ma tana kan nuna musu dan shi har yayi aure, ita kuwa Hajiya da Minal suna can gidan su Hajiyar. Baban Hajiyar yayi ritaya ga tsadar rayuwa. Suna nan ido ya raina fata dan har yau ko mai kama da irin mijin da suke nema bai zo ba. Sai talakawa, talakawan ma masu mata. Gaba ɗaya sun da na sani akan abin da suka yi, bare da suka ci uban dukiyar da Khalil ɗin yake da ita. Sun gigice dan har gida Hajiya ta je ta roƙi Dadi akan ya baiwa Khalil da haƙuri ya maida Minal, amma Dadi ya ce bata isa ba. Minal da gidan Khalil har abada, kuma ma banda bata da hankali saki uku fa ya mata. Haka ta zazzage jikinta ta tafi, dan ita ta ce Daɗin ma ya maida ta cewa yayo. Ya maida ta cewa yayi bata da gurbi a cikin gidansa. Amarya ta tare a gidanta sosai ake shan love, amarci kamar wannan ne auren Khalil na farko. Sai jinsa yake kamar bai taɓa aure ba. Soyayya suke nuna junansu kamar ma ba su ƙara tabbatar da ƙaunar da ke tsakaninsu ba sai da suka kasance ma'aurata. A har kullum soyayya da ƙauna linkuwa suke a tsakaninsu. Ji suke ba su iya rayuwa ba in ba junansu. Sun zama jini da hanta, babu rabuwa har abada. Muna da farin ciki kuwa gurin Momi ba a cewa komai. Sosai take ƙaunar surukar tata, kun san zuciya ma na son mai kyautata mata. Bayan shekara guda, Mimi ce da Momi da Khalil sai Inna Karimi a cikin wani tafkeken supermarket wanda yake mallakin Khalil ne suna ta ɗaukan kayan baby. Ita kuma tana ta jidar chocolate da sweet da ƙyar take ɗaga ƙafarta. Khalil kuwa sai dariyar tsokana yake mata. Ita kuma tana masa hararar wasa tare da cizon leɓen ƙasa tana jijjiga kai. Alamar za mu haɗu. Bayan sun gama jidar kayan, don dama akwai abubuwan da babu ne suke ɗauka, don gaba ɗaya kayan bebin a Dubai suka siyo su. Wasu kuma a Saudiya da suka je aikin hajji. Sun fito ana sanya musu kayan a mota, Mimi na ɗaga ƙafa da ƙyar za ta shiga mota. Ranki ya daɗe, don Allah za ki sayi kayan gwanjo? Mami ta ji muryarta na tambayar ta. Tabbas ko daga bacci ta aka tashe ta ba ta manta da mai muryar ba. Tana juyawa kuwa idanuwanta suka sauka akan Hajiya da Miyal. Miyal ɗin ɗauke da ƙullin kayan a ɗan kwali. Duk sun yi baƙi sun rame kamar ma ba sa cin abinci tsabar ramar da suke da ita. Mun miki kama da masu siyan kayan gwanjo? Inna Karime ce ta bata amsa. Lallai duniya, Karime ne ke faɗa wa magana haka? Hajiya ta ce tana nuna kanta da yatsa. Kuna da wata alaƙa ne? Mimi ta ce tana bin su da kallon raini. Babu, don Allah ku yi haƙuri. Minal ta ce cikin sanyin jiki dai ita duniya ta koya mata hankali da mahaifinta a raye. Amma ya ƙi saurarenta, ya bar ta a cikin talauci. Hatta abin da za su ci su suke nemo wa kansu. Dan baba Hajiya yanzu shi ma abin tausayi ne ga iyali. Taɓe baki Mimi ta yi ta shige mota abinta. Kallo kwa dama kallo ɗaya musu ya ɗauke kai ya shiga mota. Mami ce ta ɗauko rafar 100,000 ta ba su sai godiya suke kamar sa a baki. Suna kallo suka ja motar suka bar su a nan suna bin motar da kallo. Minal na jin kamar ta dawo da baya yanzu. Rayuwa kenan, gashi yanzu Khalil ya zama irin mijin da take so da ta yi haƙuri ma a baya da yanzu ta ci riba. Yanzu gashi yarinyar da aka haifa a gabanta ta zo ta auri mijinta har da tsohon ciki. Bayan sati guda, Mimi ta santalo mana yara biyu mata masu kyau da su. Bata wani sha wahalar naƙuda ba, Allah ya kawo mata da sauƙi. An sha shagalin suna, Khalil kamar yayi mai dan murna. Shi ma yau gashi da jininsa har yara biyu. Lalle Allah mai ba da mai kuma yadda ya so. Ranar suna yara sun ci. Suna Ina Karimi da Momi.
Minal ta samu wani mutum mai mata biyu ta aura, ba shi da wani kuɗi sai rufin asiri. Hajiya ma Dadi ya maida ta gidansa saboda duniya ta koya musu darasin rayuwa. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nuna min ƙarshen littafin nan. Ubangiji ya haɗa mu a ladan faɗakarwa, abin da aka yi na kuskure Allah ya yafe mini. Godiya ga ɗaukacin 'yan taurari biyar, Fulfet. Mun gode da kara da kuma ƙauna da kuka nuna mana wajen siyan book ɗinmu. Allah bar mu tare ya bar ƙauna, muna alfahari da ku. Muna fatan Allah nuna mana watan alfarma Ramadan ya sa kuna raye muna cikin ƙoshin lafiya, amin ya Allah. Wannan cewa marubuciyar kenan Maman Afra. Da masu sauraro, a nan muka sauke wannan littafi namu mai suna 'Yar Ƙanwata, wanda Maman Afra wacce kuka fi sani da Mom Mashkur ta wallafa. Da fatan kun ɗauki darasin da ke cikin wannan labari. Sai mun ji ra'ayoyinku game da wannan labari namu da ya ƙare. Mom Mihal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Empire on the beat.
Na yarda da ke, ke ma ki aminta da ni mi soyayya ne alkawari abadan azaman mu da ke ba jayayya.
Na yarda da kai, kai ma ka aminta da ni mi soyayya. Na yi alkawari abadan azaman mu da kai ba jayayya.
Gaskiyar lamarin soyayya ta zani faɗa. Ki mun uzurin abin da raina ya kai biɗa. Na yarda da ke abin da zuciya ke ta faɗa. Na shaƙu da ke, araba ni da ke haka sai yayi min illa dan bugun zuciya. Sunanki yake ta kira haka mai sona. Yeah.
Na yarda da kai, taho ka ja mini duk ragama. Ba na gajiya da san ka ko zan sauya kama. Burin da nake gidan ka canza nai ta zama. Na kamu da so ya sani cikin wani hali mai muni. Da zuwan ka gwani kai za ka cire na a kangin soyayya.
Ni na ɗau ƙudurin zama da ke na yi alkawari. Ba na gajiya da sanki ko za a sani mariya. Mai sanya raba mini da ke ya shige haɗari. Kowa ya gaji da rashin sabo tafiyarsa ki saurara ne alkawari. Zan baki kulawa hanzo maza mai sona. Maza, maza.
Ranar da na ganni cikin gidanka akwai budiri. In ba ka ba wallahi zan faɗa haɗari. Ko ma na mace abin da zuciya ke kudiri. Kai min uzuri kar a ce na zauta a kan karabin rai. Sirrin zuciya na faɗa maka kar ka guje ni masoyi na.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku